Ya Allah, iliminmu ya ƙure, ƙarfinmu ya ƙare, wayonmu ya ƙare, ya Allah. Ya Ubangiji, ba mu da wayo, ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da ilimi. Allah, kai muke roƙo ka taimake mu. Ya Allah, ka fidda mu da halin da muke ciki. Allah, ka cece mu, Allah, ka cece arewacin Najeriya. Ya Allah, kana ganin yadda ake kashe musulmai, ake keta hakkin matan musulmai. Ya Allah, ka fidda mu daga halin da muke ciki. Ya Allah, ka ceci arewacin Najeriya. Ya Ubangiji, idan shugabanninmu masu gyarawa ne, Allah ka ba su ikon gyarawa. Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su ikon gyarawa. Ya Allah, in ba masu gyarawa ba ne, ya Allah, ka canza mana su. Ya Allah, ka kawo mana waɗanda suka fi su alheri. Ya Allah, ka ga yadda bayinka suka taru a nan suna roƙonka suna kuka. Allah, ka karɓi roƙonmu. Allah, ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, mun tuba, Allah, ka karɓi roƙonmu. Ya Allah, ka duba hawayen bayinka da suke Zamfara. Allah, ka duba halin da bayinka da suke Katsina da Sokoto da Kaduna da sauran gurare suke ciki. Ya Allah, ka ceto su daga halin da suke ciki. Ya Allah, ka ceto mu baki ɗaya. Allah, ka ceci arewacin Najeriya. Allah, ka yi riko da hannayen shugabanninmu. Allah, ka ba su nasara in masu son a canza ne. Ya Allah, in ba masu canza ba ne, Allah, ka canza su. Ya Allah, ka ture su kamar yadda ka ture shugabannin baya, ka kawo wanda suka fi su alheri.
'Yan Najeriya ne mazauna nan Ingila, ɗalibai da ma'aikata da sauran mazauna, har ciki har da 'yan kasuwa, har da ma yara ƙanana kamar yadda za a gani a bidiyon. Muka fito domin mu nuna fushinmu, mu yi Allah wadai, mu kuma nemi cewa gwamnati ta ɗau mataki akan rashin tsaro da ake fama da shi a arewacin Najeriya. Saƙonmu mai sauƙi ne, shine cewa mun gaji da kashe mu da ake yi, mun gaji da sace mu da ake kamar kuɗi, ko kuɗi ba a sata yadda ake satan mutane a arewacin Najeriya. Mun gaji da yadda ake keta alfarman matanmu manya da ƙanana, ana karɓar kuɗi a hannayenmu. Mun gaji da biyan kuɗin diyya. Saboda haka muke son shugaba Muhammadu Buhari ya yi kamar yana yi. Na farko, ya nuna tausayi da ƙauna ga mutanen arewacin Najeriya kamar yadda muka ji tausayin shi, muka ƙaunace shi lokacin da yake nema ya zama shugaban ƙasa. Kuma abin da muke so shine idan aka kashe mu, ya nuna ya damu, ya je inda ake kashe mu, ya yi ta'aziyya, kuma ya faɗi magana ta gaskiya. Ya daina turo masu magana da yawun shi suna mana ƙarerayi. Muna kira ga shugaba Muhammadu Buhari ya ba wa shugabannin jami'an tsaro, hafsoshin sojoji, nan da wata 3 ya gaya musu duk wanda a cikinsu bai kawo ƙarshen wannan bala'i da ake ciki a arewacin Najeriya ba, to a bakin kujerarsa.